Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin, kashi na 17.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da kunnuwanta suka so matsanto mata lokacin da take dab da shiga ɗakin. Ta dakata tana jin yadda zuciya take harbawa lokaci guda. Hatsari kuma a ina? Tarik? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mama ta faɗa cikin wani irin masifaffen tashin hankali. Cikin sakannin da ba su wuce 10 ba, jikin Danin ya ɗauki rawa ba kaɗan ba. Ta rintsa idanta tana ci gaba da jin yadda kalaman mama ke mata amsa kowa a kunne. Ta kai wajen minti 5 a hakan kafin ta buɗe idanta. Yanzu nan zai fita? Yau ki amfani da wannan damar wajen shiga sashen nasa. Kar ki sanya, na san ba yanzu zai dawo ba. Da haka ki abin da na ce da ki, sannan kuma ki tsaya. Sannan kuma tsaya, ki ƙara tabbatar da cewa yanzu zai fita. Maganganun suka so mata amsa kowa kenan a kunnenta a maimakon na mama. Ta na ɓarin jikinta ya ƙaru, gumi na ƙara sassarfo mata daga ko'ina na jikinta. Ta rintsa idanta a karo na barkatai, tana tunanin shi me yake faruwa ne. Jiya da take jin ƙirjinta na bugawa ba a daidai ba, a hankali yake bugawa sai dai da wani irin ƙarfi. Hakan bai hana ta yin kasada ba, kawai ta rintsa idanuwanta sannan ta faɗa cikin ɗakin. Daidai lokacin da mama da idanuwanta suka yi jajir take faɗin, "Dadaji, wai Tarik ne ya samu hatsari?" Yadda kafar Dadaji ta yi ƙasa tun farkon da ta ji mama ta ambaci sunan Tarik, ya sanya ta saurin komawa ta zauna hannunta akan kafar tata. Sai dai cikin tashin hankali take faɗin, idanuwanta akan mama. "Hatsari? Ya hayu ya ƙayyumu." Ta faɗa har lokacin hannuwanta na kan ƙafarta. Duk da take jin tana mata zafi, amma tashin hankalin da ta ji kanta a ciki na hatsarin Tarik ɗin ya danna komai. Ɗaukar mayafi kawai mama ta tana shirin yin waje. Idan ta shigo cikin ɗakin, haka ta ji zuciyarta ta bugu tun kafin ta ji abin da ya faru. Kamar kada tambaya saboda duk wasu alamu sun nuna ba lafiya ba, amma kuma hakan ai ba zai yiwu ba. Da haka ta ce bayan ta limshe idanuwanta, "Mama, me ya faru?" "Idan zo ki taimaka min mu tafi. Yayanku ne ya samu hatsari yanzun nan." Wani irin harba da zuciyar ta yi shine abin da ya sanya ta saurin kai hannunta saitin zuciyarta ta dafe. Cikin ƙanƙanin lokaci idanuwan da suka tara hawaye fal. Kwata-kwata ma sai ta kasa furta komai. Wucewar da mama ta yi ne ya dare ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Kawai sai ta fashe da kuka. Da lokacin ta ƙarasa inda Dadaji take, ta sanya hannunta da ke karkarwa ta taimaka mata ta miƙe. "Ya isa haka kukan, ya isa haka Hidaya. Insha Allah ba na abu ne babba." Cikin muryar kuka ta furta, "Amin." Tana kai hannunta kan fuskarta tana share hawayen. Haranta kawai hasaso dan uwanta take, fata take Allah ya sa ba wani abu ne babba ya samu dan uwan nata ba. A tsaye kawai take kamar da aka dasa ta, banda karkarwa babu abin da jikinta yake yi. Sai da suka fice daga ɗakin gaba ɗayan su sannan ta ƙarasa shigewa ciki. Kawai sai ta zube akan kujera tana sauke numfashi. Ta kai wajen mintuna 5 kafin ta miƙe ta faɗa cikin ɗakin su. Ba ta yi wata wata ba wajen danna wayan nan ba Yohana ta kira shi. Ringin ɗaya daga wayar yana shirin fara magana ta katse shi da faɗin, "Me alaƙar ka da hatsarin da Tarik ya yi?" Cikin wani irin amo Yohana ya furta, "Hatsari kuma? Yaushe? Ina Tarik ɗin yake?" Cike da tsoron kar abin da take zargi ya tabbata, cikin dakiya ya faɗa, "Kar ka nuna baka sani ba mana." Ta faɗa daga baki ɗaya gaskiyarta bayan ta yi ƙoƙari wajen danna dukkan wani tsoro da fargaba da take ji. "Amma bai kyauta min ba da ne, kuma a gaskiya zan faɗa miki ban ji daɗin abin da kika min ba. Me yasa zan saka hannu wajen yin wannan mummunan abu akan Tarik? Bayan duka mu so muke mu hukunta shi a hukumance. Na ɗauka na tura miki abin da nake so ki samu min a wajen Tarik. Takardu ne fa kawai. Banda su ni bana buƙatar komai. Ke ce fa mai fansar da tafi muhimmanci a gurin shi. Ke ce mai fansa mafi girma. So ki a ɗauka miki fansar ɗan uwanki. Kuma shine dalilin da yasa na dage, nake kuma so ki ma ki dage dan na taimake ki. Amma idan kina ganin ba za ki iya ba ko kuma za ki sa zargi a ranki, to ina ga babu amfani ci gaba da zaman ki a nan gida. Kawai ki fito ki koma ƙauyen ku, ki sanar da su mutuwar Amir kawai. Idan ya so sai ku nemi wata hanyar da kuke neman za ku iya hukunta Tarik ɗin." Ya ƙare maganar cikin wani irin yanayi wanda yake nuni da yadda ya ji babu daɗi da gaske. Shiru da nan tai tana jin yadda jikinta ke ƙara yin sanyi. Sai da ta daure ta yakice komai sannan ta iya yago magana ta ce, "To amma me yasa ka dinga tambaya ta da gaske yanzu zai fita?" Ta tambaya a sanye. "Kawai so nake na ji fa saboda ki je sashen nasa. Shine kawai dalilin da yasa na tambaye ki. Amma da haka ina ruwa da inda zai je ko kuma ina yake. Duk fa saboda ke nake yi. Ki tunani mana." Shiru da nan ta yi tana nazarin dukkan maganganun da ya faɗa. Wajen minti 2 sannan ta sake ajiyar zuciya wadda shi kansa sai da ya jiyo sautinta. Ya gyara zamansa daga inda yake zaune kafin ya ce, "Ban ji daɗin yadda zargi ya shiga tsakaninmu ba." Ya faɗa a hankali, wata ajiyar zuciya da ta sake saukewa kana ta ce, "Ka yi haƙuri, na kasa ƙaryata abin da zuciya take hasaso min ne." Daga haka sai ta ajiye wayar ba tare ta sake jin wani abu da zai ce ba, ta zauna ya bar akan gado tana jin ɗakin zuciyar tana wani irin zafi. Wata irin kewar innata ta ji tana ratsa ta, gefe guda kuma tunanin Amir ɗin da kullum yana cikin mafarkinta.
Ta ga komai ya kammala ta ganta kusa da innarta, ko ta samu ta ɗora kanta akan kafaɗarta ko cinyarta, su yi kukan rashin Amir tare. Su yi wa Amir addu'a tare, su kuma tana shi tare. Miƙewa ta a hankali ta shiga zagaye ɗakin, hannunta duka biyu cikin na juna. Gaba ɗaya hanyar ta cushe da tunanuka kala-kala. Tsoronta ɗaya, kada a ce ta rige rasa asibitin yanzu. Ba ta so ya mutu ba tare da ta hukunta shi ba. Ba ta so ya mutu ba tare da ya amsa hukuncinsa daidai da muguntar da ya wa ɗan uwanta ba. Da haka za ta mai yiwuwa za ta yi addu'a ya rayu ko da ya karɓi kashinsa a hannu. Tana ci gaba da zagaye ɗakin Sultana ta shigo da sauri. "Sista, shirya mu wuce asibitin da aka yi a Tarik, ya Tarik ne hatsari." Sultana ta yi magana, gaba ɗaya yanayin tana nuni da inda take cikin tashin hankali. Banta da ida da nin tai, duk da ita ma hankalin nata a tashe yake. Sai dai ba na kuma ba ne face kar ta je Tarik ya mutu ba za ta ɗau fansar ɗan uwanta ba. Dogon hijabin ta Sultana ta ɗauka a gaggauce, sai da ta hanya fita, sannan ta ce, "Ki fito mu tafi." Daga haka bata jira da nan abin da ta ce ba, ta fita daga ɗakin. Babu musu da ta bi bayan ta. Gwara ta kasance tana kusa, ko babu komai za ta dinga sanin halin da Tarik ɗin yake ciki. Lokacin da suka isa, an daɗe da shiga da Tarik emergency saboda mummunan raunin da ya samu a ƙafarsa. Babu wanda ya samu daman ganin sa, dukan sun yi cirko-cirko suna jiran jin halin da yake ciki. Sai dai kowannen su addu'a yake Allah ya sa kuma menene ke zo musu da sauƙi. "Ubangiji Allah ya baka lafiya yaran nan," Dadaji ta faɗa a sanye. Sultana ce ta iya amsawa da amin. Ita ma jikinta a sanye. Ilere da nan sai raba ido take yi, a zahiri ita kanta tana neman lafiyarsa. Sai dai abin nasu ya fita daban. Dan su suna so ne ya samu lafiya kawai, yayin da ita kuma tana so ya samu lafiya ne saboda fansarta. A nan da suka ci gaba da zama har zuwa shuɗe wasu lokuta masu tsayi. Zuwa lokacin kuma har Abi ya iso, shi da babban amininsa Alhaji Abubakar. Abdul Martin ya iso domin har ya riga su Abi zuwa asibitin. Kansa a kwance yake a kan filo, yayin da hannunsa ɗaya ke kan fuskar tasa. Idansa a rufe. Turo ƙofar da aka yi ne ya sanya shi buɗe limsassun idanuwansa da kalar su ya ɗan sauya. Bai yi yunƙurin tashi ba, duk da baya iya ganin mai shigowar. Sai dai tun kafin ya ƙaraso ya fahimci wace ce, da haka a hankali ya shiga miƙewa zaune. Da sauri mama ta ƙarasa ta gyara masa zama. Ya zuba idanunsa da suka faɗa akan mama, yana jin wani irin rauni na kama shi. Ita ma shi take kallo ba tare ta ce komai ba. Ta ma rasa me za ta ce ko kuma ta ina za ta fara. "Mama, ni kuma ƙaddara ta a ciwuka take. Ina ta saka ku a cikin fargaba ko? Ni kaina ba na jin daɗin haka. Amma ya zan yi, mama?" Ya ƙare maganar a sanye. Kafe shi da idanunta mama ta yi, tuni fuskar ta ɗinke tsaf kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta girgiza kai ta ce, "Kakare kamar kana da girma da hankali. Har kana da ƙanan da za ka iya tsawatarwa. Ashe ba haka ba ne? Ta yanzu ni za ka kalla ka faɗa wannan magana? Wa yake ɗora cuta? Akwai wanda kawai yana zaune zai ɗora kansa ciwo ne? Allah da ya jarabce ka da ita shine zai yayi maka insha Allah. Za ka samu lafiya cikin yardar Ubangiji." Limshe kyawawan idanuwansa yayi a hankali kamar mai jin bacci, sannan ya buɗe su akan mama kafin ya ce, "Ki haƙuri mama, amma kuma kina tunanin wannan ƙafa za ta warke kuwa?" Ya ƙare maganar idonsa akan ƙafar tasa da aka ajiye kawai a nannaɗe. Shi kaɗai ya san azabar da yake ji a cikinta, tamkar ana daddatsa ta da wuƙa ne haka yake ji. Ita ma kallon ƙafar ta ta yi da jajayen idanuwanta, ta kai wajen minti 1 tana kallon ƙafar kamar mai nazarin wani abu, sannan ta buɗe baki a natse ta ce, "Ai Allah na ce." Jinjina kai kawai yayi yana komawa baya yana jingina da fulo. A hankali ya ɗan fesar da iska daga bakinsa kamar wanda ke shirin sake ciwa wani abu, sai kuma ya tsuke bakinsa ya shiru. Mama ta nemi waje ta zauna tana kallon ɗan nata cike da tausayawa. Alhamdulillah, cikin ikon Allah abubuwa da dama da sauƙi, sai dai kuma likitan ya ɗan dakata a nan yana girgiza biransa akan takardar da ke gabansa. Jinjina kai Abi yayi alamar yana tare da shi. Haka ne ya sanya shi ɗan ajiye numfashi kafin ya ci gaba da faɗin. Ƙafarsa, a gaskiya ƙafarsa ta samu mummunan rauni. Sakamakon da ta makale a cikin motar sosai da aka iya zaro ta kamar yadda aka sanar da ni. Wannan ne dalilin da ya sa sai sake dakatawa ana. Ya hayo ya ƙayyum. Abi ya faɗa a fili idanunsa a limshe. A ransa yana jin lallai lokaci yayi da Tarik zai ajiye koma menene ya tsayar da hankalinsa akan kasuwanci kawai. A hankali ya juyo ya kalli likita yana jin yadda ilahirin jikinsa ya matuƙar sanyi, sannan ya ce, "Kaga, kada ka ɓoye min komai, Tarik ɗana ne. Saboda ka sanar da ni kuma menene matsalar ƙafar tasa." Ba zan ɓoye maka ba ranka ya daɗe. Fatan mu na warkewar ƙafarsa har ya miƙe ya ci gaba da tafiya ba shi da yawa. Ƙafarsa ta samu mummunan rauni kamar yadda na faɗa maka, wanda zai iya taɓa lafiyar tafiyarsa. Ba ma fata ba kuma za mu cire rai ba, insha Allah za mu iya masa aikin da idan Allah ya yarda za a dace. Amma dai a yi haƙuri yallaɓai, don haka ba lalle ba ne. Likitan ya ƙare magana a sanyaye saboda yadda ya ga yanayin Abi ya yi sanyi. Ya san yadda yake matuƙar ƙaunar yaransa, musamman ma Tarik, sai gashi Allah ya jarabce shi da ciwuka. Bai ga kuma amfanin ɓoye masa komai ba, tunda dai da kansa ya nemi sanar da shi kawai.
Gara ma sanar da shi gaskiyar, ba su da tabbacin za a yi nasara a aikin, saboda ka a zo ba a yi dace ba a zo ana wallahi tallahi. Dan jim Abi yayi na tsawon minti 1 ba tare da ya ce komai ba, kafin zuwa can ya sauke ajiyar zuciya a hankali akan labbansa ya furta, "Ya ilahi." Kafin ya maida dubansa kan likita, ilahirin jikinsa a sanye ya ce, "Na gode." Shi ne abin da ya iya furtawa. Daga haka ya miƙe ya miƙa masa hannu ya juya ya fice daga ofis ɗin. Binsa da kallo likitan yayi, yana jin wani irin tausayinsa da na ɗan nasa yana kama shi. Kai tsaye Abi ɗakin da Tarik yake nufa, a hankali ya tura ƙofar ɗakin har lokacin jikinsa a matuƙar sanye. Har zuwa lokacin mama tana zaune a gefen ɗan nata. Ya ƙarasa a sanye, bakinsa ɗauke da sallama. Ya ja kujera ya zauna daidai lokacin da mama ke amsa sallamar tasa. Gaba da idanunsa na kan Tarik da sai a lokacin ya amsa sallamar Abin saboda yadda hankalinsa ya ɗanyi wani wajen. "Tarik," Abi ya ambaci sunansa. "Na'am Abi," ya amsa yana kallonsa, sai da ya kalli kafar kafin ya ce bayan ya mai da dubansa kan Tarik ɗin, "Ya kafar taka? Ya kake jin jikin duka?" Shiru Tarik ya ɗan wasu sakanni kafin ya nazarin abin da ya kamata ya ce, don ko idan har gaskiya zai faɗa to ba zai iya kwatanta abin da yake ji a cikin kafar tasa ba. Ya ɗan sosa goshinsa a nutse kafin ya ce, "Alhamdulillah Abi, da sauƙi." Murmushin yaƙi Abi yayi, a ransa yana jin ina ma a ce hakan ne. Domin kuwa daga yanayin da Tarik ɗin ya magana za ka fahimci kawai faɗa ne yayi. "Allah ya ƙara lafiya Tarik, insha Allah za ka samu lafiya kamar baka taɓa yin ciwo ba." Jinjina kai yana murmushi. Lokaci ɗaya yana gyara zamansa saboda ciwon da ƙafarsa take ɗan yi yana motsawa. Mama ce ta amsa da amin, yayin da shi kuma ya sake kwantar da kansa gefe, idanunsa a limshe. Kallon ta kawai Umma take yi duk lokacin da ta shigo ba tare ta ce da ita uffan ba. Ita ma bata ce Umman komai ba, fita kawai take yi, ta ɗauko kayan ta shigo da su sai kuma ta sake fita. Har zuwa lokacin ta dawo cikin ɗakin ta zauna jakab akan kujera tana faɗa, "Wash." Ta magana tana zama hular kanta idanunta a limshe. Sai a lokacin sannan Umman ta ce bayan ta ɗauke dubanta da kan kayan zuwa kan Jawahir. "Jawahir, waɗannan kayan fa?" Ta faɗa tana nuna su. Buɗe idon ta Jawahir ɗin ta yi sannan ta kalli kayan. Ta gyara zamanta akan kujera ta ce, "Umma, kayan kicin ne fa." Ta ƙare magana tana turo baki. "Iye, yau na ga ikon Allah. Wai Jawahir, me haka ne? Ba za ki iya haƙuri cikin satin nan na je na siyo dukkan abin da kike buƙata ba?" Sake turo bakinta ta kafin ta ce, "To Umma, ba gashi na rage miki wasu abubuwan ba kuma? Kuma na ga har yanzu kin ƙi zuwa. Bayan bikin saura 'yan kwanaki." Dariya Umma ta tana girgiza kai. Wato akan Tarik Jawahir ba ta da kunya. Tare hakan a cikin zuciyarta, yayin da a fili kuma sai ta ce, "To yayi, sai ki tashi ki shigar da su ciki, ki wuce mu je mu duba jikin Tarik ɗin." A razana ta ce, "Jikinsa kuma? Me faru da ya Tarik ɗin?" A jiya zuciya Umma ta sauke kafin ta ce, "Ba ki ga miss call ɗina a wayarki ba? Wallahi hatsari ya samu." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Amma dai ba abin da ya same shi ko?" Ta tambaya a ruɗe idanuwanta akan Umma. "Tashi mu je," Umman ta faɗa tana miƙewa. Ko sake bi ta kan kayan bata yi ba, ta ɗauki jakar tazar a hammatarta har tana riga Umman ficewa daga ɗakin. A cikin satin aka yi wa Tarik aiki a ƙafarsa, cikin ikon Allah aka dace matuƙa ba da suka yi tsammani ba. Da haka cikin farin ciki likitan da ya jagoranci aikin yake miƙa wa Abi hannu, fuskarsa ɗauke da murmushi yake faɗa, "Congratulations sir, an yi aiki cikin nasara insha Allah." Cikin wani irin farin ciki Abi ya miƙa masa hannu suka gaisa. Fuskar nan tana nuna farin cikin da yake ciki. "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah," shine abin da Abi ya dinga faɗa. Likitan bai tare numfashinsa ba sai da ya gama sannan ya ce, "Sai dai za a ɗauki tsawon lokaci gaskiya kafin ya iya takawa da ƙafar tasa. Ina nufin za a samu masa kujera ne ya dinga yin wasu abubuwan da ita. Aikin ƙafar dai an yi nasara amma ba yanzu zai iya takawa ba. Sai zuwa lokacin da Allah ya nufa. Amma fa yadda muka ga ƙafar tasa muna kyautata san insha Allah nan ba daɗewa ba zai warke gaba ɗaya." Jinjina kai Abi yayi da yake jin jikinsa yayi sanyi. Amma kuma idan tuna Allah ya taimake su da aka yi aikin lafiya a gama lafiya sai da sanyi a ransa. Godiya sosai Abi ya riƙa wa likita yayin da shi kuma ya sanar da kansa ƙasa yana jin kunyar Alhaji Dukko guda yana yi masa godiya kamar wanda ya masa wani abu na musamman. Ta ɓangaren Danin kuwa abubuwa sun cunkushe mata, domin kuwa idan har tana lissafi daidai yanzu dai saura sati ɗaya bikin Tarik. Da haka yanzu gaba ɗaya a ruɗe take, duk wata hanya da za ta sada ta da ɗakin wajen ajiye kayan Tarik shi take nema. Sau da dama takan faki idan mutane ta je sashen nasa, sai dai kamar koyaushe a kulle take samun sa. Gashi kusan kullum suna asibiti, babu dama ta ce ita ba za ta je ba dan tana tsoron ka a zargi wani abu. "Sannu ya Tarik," Hidaya ta faɗa a karo na barkatai. Murmushi ta rige fararen haƙoransa na bayyana kaɗan. "Hidaya," ya ɗan ja ƙarshen sunan jin yadda motsi kaɗan sai ta ce masa sannu. Murmushi ta kana ta ce, "Na'am ya Tarik." "Na warke fa," ya faɗa yana ɗan gyara zaman ƙafarsa. "Allah ya sa," ta.
Ta faɗa a sanyaye. A hankali ya ɗan kalli gefensa kafin ya mai da dubansa kan nata ya ce, "Ina Danin?" Da mamaki shimfiɗa akan fuskar ta ta ɗaga ta kalle shi, tana matuƙar mamakin yadda yake iya kula da rayuwar Danin ɗin. Sosai da sosai yake barinta da mamaki ya kusan kashe ta. Yadda ya haddace sunanta cikin ƙanƙanin lokaci yana ɗaya daga cikin abin da ke matuƙar bata mamaki. Sai dai abin da bata sani ba, kula da rayuwar Danin ya zama dole a wajensa. Ko babu kuma yanzu haka tana rayuwa ne a cikin gidansu, ya zama dole ya saka wa duk wani takunta ido. Da yadda aka yi Hidaya ta manta halinsa ne, gefe guda kuma take-taken yarinyar bai masa ba. Dalilin kenan da ya sa yake lura duk wani motsinta. "Ya Tarik," ta ambata cike da mamaki ba tare ta bashi amsa tambayan da ya mata ba. Sarai ya fahimci abin take nufi. Da haka ya saki wani muskilin murmushi da ya matuƙar ƙawata fuskarsa kafin ya ce, "Ba na amsa ta," ya faɗa cikin basarwa. Kafin ta kai ga cewa komai da nan ta yi sallama cikin ɗakin kanta a ƙasa kamar wata munafuka. Dukansu suka bi ta da kallo kafin ta riƙe janye idanunsa. Ga maɗaukakin mamakinsa, abin da bai taɓa ji daga bakin yarinyar ba sai gashi ta ce, "Barka da wannan lokaci." Kusan a tare da shi da Hidaya suka kalli kyakkyawar fuskarta da har zuwa lokacin ba ta ɗago ta kalle su ba. A karo na biyu ya sake janye idanunsa yana ɗan taɓa bakinsa kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya ce, "Barka dai, ya jikinki?" Har ta ɗaga kai za ta kalle shi sai kuma ta fasa. Dan so take duk wani zargi da ta fara karanta akan fuskarsa ya fice masa a rai. Da haka so take ya ɗauka cewa kunya ce da rashin sabo ke hana ta gaishe shi ko kuma ta yi masa ya jiki. Ne da shi baya taɓa gajiyawa, a kullum idan suka haɗu sai ya mata ya jiki, duk da kwata warke sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. "Alhamdulillah, ya jiki?" Ta ƙarfin halin faɗar hakan a yanzu tana kallon shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa da "Alhamdulillahi." Daga haka gurin ya ɗauki shiru. Ita dai Hidaya gaba ɗaya kallon su take yi su duka kamar ta samu TV. Sai zuwa can ta ce, "Sai sake zo ki zauna mana mai hira." Murmushin nan nata na yaƙi wanda ake cewa ya kuka ciwo da nishi ta saki tana girgiza kanta da ta iya furta, "A'a, bari na ɗan je waje." Ta magana tun kafin Hidaya ta ce komai ta fice daga ɗakin. Hidaya ta bi ta da kallo tana murmushi kafin ta mai da duban ta kan Tarik. Shiru mama da Lalaji suka yi bayan da suka gama sauraron bayanin da Abi yake musu. Bayan wajen shuɗewar mintuna 2 sannan mama ta ce, "Yanzu ya za a yi kenan?" Ta tambaya a sukwane. Ajiye zuciya Abi ya sauke ya ce, "To ni dai ban yanke komai ba, amma abin da yake kawai akwai shine aurensa da Jawahir ba za a fasa ba, za a yi shi a cikin satin nan. Idan ya so kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama, sai ta ci gaba da kula da shi, amma kika gani Dadaji?" Cikin na'am da zancen Abi Dadaji ta ce, "Tabbas zancen ka yayi Alhassan, kuma insha Allah hakan ne mafita, ko babu kuma Jawahir ƴar uwar Tarik ce, kuma tana son shi, kula da shi a yanayin da yake ciki in Allah ya yarda ba zai zama matsala ba. Abin da nake so da ku kawai ku fara shirye-shiryen aure. Domin kuwa kamar yadda aka tsara sati mai zuwa to ba za a daɗa ba za a rage ba insha Allah. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba wa yarinyar nan ikon kula da Tarik in zuwa lokacin da zai warke. Amin, dukan suka amsa da hakan cikin na'am da magana da daji 100%. A karo na barkatai yake sake kallon kyakkyawar fuskar matar tasa da ke zaune akan kujera. Sai dai ta kwantar da kanta akan hannun kujerar take kai ne, hannunta ɗaya yana gefen ta kan kujerar, yayin da ɗan ke lilo kusa da kanta, idanuwanta a lamshe suke. Sai dai duk da haka haka bai hana ƙwalla sako akan kyakkyawar fuskar tata ba. Cike da tausayawa yake kallon ta a kullum a koda yaushe yana rasa inda zai tsoma rayuwarsa. Yana rasa ta ina zai soma rarrashinta, ta ina zai bata baki akan yanayin ta tsinci kanta a ciki. Yana ji a jikinsa tamkar shine sila. Shine silar ruguza farin cikinta, sai dai duk da haka ya zai yi to? Ta yaya zai iya jure ci gaba da kallonta a cikin wannan yanayin? Tunani ya ƙwaƙwalwarta yawa, a koda yaushe tunani take yi. Idan ake take tunani take, idan ta zauna ta shiru tunani take, idan bacci ma take mafarkin abu ɗaya take yi. Haka zalika ko da magana suke yi sai dai ji ta yi shiru, idan ya kalle ta kawai sai ga alamar ta faɗa wata duniya ta tunani. Wataran kuma sai dai kawai ta zauna ta yi kuka, musamman ma idan baya kusa da ita. Shi yasa kwata-kwata baya son yin nesa da ita domin baya son abin ya yawa. Baya so abin ya ja mata wata babban matsala da tafi da take ciki a yanzu, wato depression. "Fatum," ya faɗa a sanye kamar da ya saba kiranta da haka. A karo na farko bata ji ba sai da ya sake maimaitawa sannan ta buɗe idonta da sauri ta tashi zaune sosai tana kallon sa da jajayen idanuwanta. "Na'am," ta faɗa tana yin amfani da hannunta wajen goge fuskarta. "Ba za ki yi ƙoƙari wajen rage damuwan nan ba ko? Kin manta abin da likita ya faɗa ko? Ki haƙuri don Allah. Ko da ba za ki daina kuka ba, don na san hakan abu ne mai matuƙar wahala. Amma aƙalla ki rage don Allah, ko ni ma na samu salamar zuci. A kullum idan na kalle ki cikin wannan yanayin ina ji kamar ni ne sila. Kai ba ma tamka ba ne, ni ɗin ne sila. Da Allah ki haƙuri Fatum, ki fawwala wa Allah kuma insha Allah za mu dace." Da tsayin magana nan da ya yi murmushi kawai ta yi, idanuwanta na kallon wani waje ta ce, Ta faɗa tana girgiza kai.
Shiru yana kallon ta, ya sauke ajiyar zuciya kafin a sanyi ya sake kiran sunanta a tausashe. Sai a lokacin tamkar ta dawo daga duniyar tunani, sannan ta kalle shi a hankali, ya ɗaga mata kai kafin ya ce, "Ki yin magana mana." Tamkar jira take yi, sai kuwa ta shiga girgiza kai, tana jin ɗacin kalaman take tattarwa za ta faɗa. Tun kafin fitar su ma tana jin ɗacin su, balantana kuma ta faɗe su. Sai dai duk da haka bai hana ta soma faɗin. Na rasa yadda zan yi, ban san me zan yi in ji daɗi ba. Tunanin da nake yi shine kawai abin da yake mafita a gare ni. Zai da nake ji tamkar ƙwaƙwalwata za ta tarwatse, amma ba zan iya hana kaina tunanin yarana ba. Ni idan da mutuwa ma suka yi zan haƙura. Na san zuciyata za ta fi samun salama, suna can cikin kwanciyar hankali insha Allah. Amma yanzu fa ban san inda suke ba, ban san suna cikin wani irin hali ba. Shin a wani waje suke rayuwa? Shi ma ban sani ba. Yaushe ne Allah zai haɗa mu? Duk ban fa sani ba. Yallaɓai, ina jin kamar zuciyata za ta faso ƙirjina ne kawai ta fito ta tarwatse. Ina jin kamar ƙwaƙwalwata za ta fashe idan ina tuna su. Ina yin ƙoƙari na wajen ganin na bar wa Allah komai, amma na kasa daina tunanin su. Kullum suna cikin ko'ina na jikina a manne. Komai nake so ɗin ne a raina. Shin wai ya zan yi ne da raina? Ina zan ga yarana? Ta yi magana a raunane. A jiya zuciya ya sauke, yana jin daɗin yadda yau ɗin dai ta amayar da abin da yake cikin zuciyarta. Ba kamar sauran ranaku ba da ta fi masa shiru ko kuma ta yi guntuwar magana. Ya rintsa idonsa yana ji da gasken gaske shine sila, shine silar raba wannan uwar da 'ya'yanta. Shin me yasa ma shiga rayuwar Fatima? Tabbas da ya san haka ne zai faru da bai yi yunƙurin auren Fatima ba, ko ma tun farko da bai yi fatan Allah ya haɗa shi da Fatima ba.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.